Don't forget to hit the subscribe button. For more amazing stories, stay tuned and thank you for your support. Hausa African Story.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV. Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ga irin ta nan kashi na 58 littafin da muke karantawa wanda Binta Umar Abbale ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji cewar ya ce, "To shi kenan Sa'ida, amma ban tari hanzarinki ba, ina neman wata alfarma a gurinki, ina fata zan samu." To a nan muka tsaya, insha Allah yanzu za mu ci gaba. Kallonsa na yi ina mamakin maganarsa, a duniya akwai abin da mutumin nan zai nema a gurina na kasa yi masa? Na ce, "Alhaji, kowace irin alfarma kake nema a gurina zan yi maka matuƙar ina da iko da ita." Ya ce, "To alhamdulillah Sa'ida, na gode sosai da kika karrama ni, sabida haka don Allah ina so ki amince na haɗa ku aure da yayanki Aminu. Domin haƙiƙa na ji ciwo da takaicin abin da Alhaji Nura ya yi miki da ƙananun shekarunki ya sake ki. Na dinga jin wani irin shocking a jikina, gumi duk ya tsatsafo min, ban taɓa tsammanin haka daga gurinsa ba. Shiru na yi, bakina ya mutu muris, na rasa ma abin da zan ce. Ya ce, "Sa'ida, kin yi shiru ko baki amince ba?" A sanyaye na ɗago kaina na kalle shi kafin na mayar da shi ƙasa na ce, "Alhaji, na amince matuƙar shi yaya Aminin ya amince zai aure ni da zawarci na." Murmushi ya ce, "Alhamdulillah, na ji daɗi sosai, kuma kada ki damu da Aminu. Yanzu kafin ki shigo muka gama magana da shi, ya tabbatar min da cewa ya karɓi aurenki kamar yadda na umarce shi." Na ce, "To shikenan Alhaji, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi." Ya amsa da amin ya Allah, ya ɗora da faɗin, "Maganar aiki ki barta tunda ana yi ne domin biyan wasu buƙatu na yau da gobe. Na tabbata idan Allah ya ƙaddara aurenki da Aminu ba ki da matsala tunda alhamdulillah Allah ya rufa masa asiri." Gumin saman goshina na goge na ce, "To shikenan Alhaji, duk yanda ka ce hakan za a yi, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi." Ya amsa da amin ya Allah. Umarnin tafiya ya bani, na miƙe a sanye na fita daga ɗakin. Zaune na same ta a bedroom ɗinta tana ninninke kayan sawarta. Zama na yi gefen gado, kuka ya ƙwace min. A natse ta juyo tana kallo na, kuka nake sosai ta ce, "Sa'ida, ki rufa min asiri na fita kunyar mutumin nan don Allah. Kada ki watsa min ƙasa a ido." Cikin rawar murya na ce, "Umma, anya al'amarin nan zai yi kuwa? Yaya Aminu saurayi ne, ya za a ce za a haɗa shi da ni bazawara? Sai nake ganin kamar tilas aka yi masa baya so na." Girgiza kanta ce ta ce, "Sa'ida, idan ma tilas aka yi masa ai shi ne ya janyo wa kansa. Me yasa tuntuni bai aure ba? Me ya rasa na rayuwa? Yana da kuɗi, gida da mota. To me yake jira? Kuma ki daina kiransa saurayi, sai dai ki kira shi tuzuru. Domin ya tashi daga sunan saurayi ya koma matashi, kuma baki wuce sa'ar aurensa ba. Ni dai babban burina ki bani haɗin kai akan wannan al'amari domin kin san Alhaji ya wuce komai a gurinmu." Shiru na yi ina girgiza kaina, gaba ɗaya kaina ya kulle, na rasa wani irin tunani zan yi. Idan Allah ya ƙaddara aurena da Yaya Aminu, wace irin rayuwa za mu yi? Ni dai ba zan iya ɗorar da halinsa ba tunda ba zaune nake da shi ba. Abin da dai zan iya tunawa shi ne yana da sauƙin kai da iya mu'amala, sai dai halayen mutumin ba sa fitowa. Sai dai halayen mutum ba sa fitowa sai zama ya yi zama. Ina tsoron abin da zai faru a rayuwar aurenmu domin a yanzu gaba ɗaya auren ya fice min daga rai. Musamman idan na tuna irin zaman da na yi a gidan Alhaji Nura, gaba ɗaya sai na ji auren ya fice min daga raina. Salim sai da ya koma gida cin abincin rana ya samu damar kiran wayar abokin nasa. Khalid ya ce, "Wai wace irin magana za ka faɗa min ne?" Salim ya ce, "Khalid, wai auren Anty Sa'ida ya mutu ne?" Cike da mamaki ya ce, "Me yasa ka faɗi haka?" Ya ce, "Sau tari ina ganin ta a unguwa idan za ta wani guri. A taƙaice dai yau ma ni na ɗauke ta a babur ɗina na kai ta Hotoro, kuma mayafinta a kafaɗa. Gaskiya jikina na bani babu aure a tare da ita." Khalid ya saki sassanyar ajiyar zuciya yana murmushi ya ce, "Lallai ka ce na dawo gida da ƙwarin gwiwata." Salim ya ce, "Wai kai don Allah har yanzu baka haƙura da ita ba?" Ya ce, "Salim, idan ka ga na haƙura da Anty Sa'ida to ka ce buƙatata ta biya, na aure ta, amma na rantse maka muddin ina numfashi sai na hana ta sukuni." Salim ya ce, "Khalid, ka ji tsoron Allah, ka nemi zaɓin Allah, kada ka ce za ka tsananta akan dukkanin hukuncin da Allah ya zartar.
Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, Salim, Allah ne ya ɗora min ƙaunarta, kuma kullum idan zan dungura goshina a ƙasa sai na roƙe shi da ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi. Tunda na ga har yanzu zuciyata ta kasa haƙuri da ita. Na tabbata a gaba ina tare da nasara, zan ci gaba da bibiyar rayuwarta har sai sanda Allah ya cika min burina. Salim ya ɗan girgiza kansa yana mamakin al'amarin, a sanye ya ce, to ai shikenan tunda ka ce haka. Allah ya zaɓa mata dukkanin abin da ya fi alkhairi. Ya amsa da amin ya Allah. Suna yin sallama da Salim ɗin ya shiga kiran wayarta, lokacin tana tare da mahaifiyarta tana sake kwantar mata da hankali. Ko da ta ga kiran nasa, ɗaukar wayar ta yi ta kashe tana jan tsaki. Cikin jin ciwon abin da ta yi masa ya nemi lambar wayar Gwaggo ya shiga gurin kira. Ta ɗauki wayar tana dubawa, ta gane sunansa da ya mata saving da Jarumi. Yau dai ta yi ra'ayin ɗaga wayar domin dama can daurewa take yi, kewarsa take. Tana ɗagawa ya sauke ajiyar zuciya da faɗin, har na ji sanyi a cikin raina. Ta ce, Khalid, ka kyauta akan abin da ka yi. Da sauri ya ce, Gwaggo, me na yi kuma? Babu gaisuwa sai ki fara ƙorafi? A fusace ta ce, ka kashe wa Sa'ida aure, sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha. Murmushi ya haɗu da shafa sajensa ya ce, Gwaggo, ni kada ku ɗaura min laifi, ta yaya zan kashe mata aure bayan bana gari? Daman can auren matacce ne. Ta ce, kafin ka tafi ai ka shirya turmurmura da ta janyo mutuwar auren. Ashe baka ji maganar da na yi maka ba sai da ka wanke ƙafa ka je gidan, kuma saboda tsabar rashin mutunci ka shiga har ɗakin baccinsu. ‘Yar dariya ya ce, Gwaggo cewa ta yi na yi mata wani abu? Gwaggo cewa ta yi na yi mata wani abu? Da na shiga ƙuryar ɗakin ta? Ta ce, oho, ai ko baka yi mata wani abu ba, tunda mijinta ya shigo ya ganka dole ya zargi wani abu a tsakaninku, tunda dama can akwai soyayya. Ajiyar zuciya ya sauke da faɗin, to ai shikenan, magana ta ƙare, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Ta ce, dama ai haka za ka ce tunda haka kake so, to ka ma daina rawar jiki domin babanka ya yi rantsuwa akan ba za ka aure ta ba. Ɗif ya yi yana jin wani ɗaci a maƙogwaronsa ya ce, Gwaggo, akan me zai yi rantsuwa? Akan me zai hana abin da Allah ya halasta? Ta ce, ai ba ni za ka tuhuma ba, wayarsa za ka kira ka kai masa ƙabali da ba'adi. Tana ƙara maganar ta kashe wayar tana faɗin, ja'iri kawai mara zuciya, tamkar yarinyar nan ce mace a duniya, ya nace dole sai ya aure ta. Khalid kasake ya yi da waya a hannunsa, gumi sai tsatstsafo masa yake, babu shakka dole ya je gida a kurkusa domin yana jin tsoron a yi masa sakiyar da babu ruwa. Yamma liƙis na koma gida, Gwaggo ta dinga bina da kallo tana so ta yi min magana amma ta yi shiru da bakinta sai bayan mun yi sallar magariba ne. Na kalle ta da faɗin, Gwaggo, kin san abin da yake faruwa kuwa? Girgiza kanta ta ce, ina zan sani bayan na ga kamar kina ɓoye min, ai shi yasa na yi shiru da bakina na zuba miki ido. Ajiyar zuciya na sauke na ce, dama so nake ki samu nutsuwa tukunna na shaida miki abin da yake faruwa. Ta ce, to ina sauraron ki, Allah ya sa alkhairi ne. A natse na ce, Alhaji ne ya nemi alfarma akan na auri babban ɗansa Aminu. Zuba min ido tai tana kallo na kafin ta ce, sai kika ce masa me? A sanye na ce, Gwaggo, na amince domin ba zan iya jayayya da shi ba, mutumin bai cancanci haka daga gare ni ba. Ta ce, ai dole ki faɗi haka mana, dama ai abin da yake nufi kenan, shi yasa ya ce ki je yana neman ki, ashe maganar kenan zai kama ya aura miki yaronsa da yake fama da matsala. Na ce, Gwaggo, wace irin matsala kuma? Don Allah ki yi wa al'amarin kyakkyawar fahimta. Ta ce, Sa'ida, ni kam bana miki sha'awar auren wannan mutumin, sam ba ku dace ba. Na ce, Gwaggo, saboda me kike ganin ba mu dace ba? Haka kawai ban yi na'am da al'amarin ba, amma tunda har kin amince masa to ba ni da ta cewa, sai dai kawai na yi miki fatan alkhairi. Shiru na yi kaina a ƙasa ina nazarin maganar ta, to ko dai Gwaggo ta hango wani nakasu ne a tattare da Yaya Aminin ya sa take faɗar wannan magana. Ni dai a zahiri ban ga nakasu a tare da shi ba, cikakken namiji ne wanda ya tara dukkanin abin da ake buƙata. Sai dai Hausawa suna cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya hau tudu ba zai hango shi ba. Kwana na yi da tunani da zulumin al'amarin. Da safe da kawu ya shigo nake faɗa masa yadda muka yi da Alhajin. Ya ce, Sa'ida, ina da masaniyar komai domin kafin ki je ku tattauna sai da ya kira ni har gida. Na je na same shi ya sanar da ni komai. Tabbas na ji daɗin al'amarin kuma na taya ki murna samun nagartaccen namiji kamar Aminu. Ina roƙon Allah ya tabbatar muku da alkhairi. A raunane na amsa da amin ya Allah kawu. Ya kalli Gwaggo da faɗin, baki ce komai ba Gwaggo? Tana ci gaba da abin da yake gabanta ta ce, to me zan ce Ibrahim, ai tunda kun riga kun gama yanke hukunci ba ni da ta cewa. Ya ce, Gwaggo, ki yi haƙuri ki yi wa al'amarin kyakkyawar addu'a. Ta ce, ai tun jiya da ta faɗa min maganar Maganar, na yi addu'a, babu komai, ka tafi kasuwarka, Allah ya bada sa'a. Yadda ta faɗi maganar za ka gane akwai wani abu cikin ranta da yake damunta. A sanye ce, to shikenan Gwaggo, sai na dawo. Ta ce Allah ya tsare, ya bada amsa, ya bada sa'a. Ya amsa da amin yana ƙoƙarin fita. Ɗago kanta ta yi ta kalle ni da faɗin, 'yan Sa'ida, abin da kuka yi shine daidai? Anya ba za ku rage son kai ba? Na ce, Gwaggo, me muka yi? Ta ce, fi sabilillahi Sa'ida, yaron nan Khalid yana kulafucinki, amma ke san ba kya ta tasa. Wai shin dan Allah wace irin ƙiyayya kike masa haka? Me yasa ba za ki aure shi ba? Cike da wani irin yanayi na ce, Gwaggo, wai dan Allah me yasa kike da dawo da hannun agogo baya? Na ɗauka tuntuni maganar Khalid ta wuce, tunda zai yi aurensa, to me yasa za ki dinga tayar da abin da ya wuce? Gefen zaninta ta sa ta goga hawayen fuskarta ta ce, wallahi tausayinsa nake ji Sa'ida, ya ƙwallafa ransa a kanki sai wahalar da shi kuke. Haƙiƙa da ana sanja zuciya da sai na sanja masa zuciyarsa ya daina wahalar da kansa a kanki. Jiyan nan sai da ya bugo min waya yana cikin damuwa. Banda maganar ki babu abin da yake, me zai sanya ba za ki yi mana kara ba? Me zan sanya ba za ki tausaya wa ɗan uwanki ba? Sa'ida, duk fa namijin da Ibrahim yake so ki aura ba kamar ɗan cikinsa ba, zai fi so ki auri Khalid. Amma saboda baya so ya yi miki dole yake rarrashin ki da abin da kike so, ke kuwa me zai sanya ba za ki kyautata masa ba? Cikin kuka na ce, wai shin Gwaggo, ya kike so na yi ne? Wallahi da mace tana auren maza biyu a lokaci guda to da na auri Khalid da Yaya Aminu, amma yanzu lokaci ya ƙure, dole Khalid ya sake haƙuri a karo na biyu, tunda na riga na amince da maganar auren Yaya Aminu, sai mu bar wa Allah abin da ya hukunta. Gefen zaninta ta sa ta share hawaye da faɗin, ai shikenan Sa'ida, tunda haka zaki ce dole na yi haƙuri da hukuncin da kika yanke wa kanki. Amma ni sam bana sha'awar ki da wannan mai baƙar fuskar. Kallonta na ina mamakin maganar ta. Gwaggo idan ba ta son abu komai kyawunsa ta dinga kushe shi kenan. Amma in banda haka meye laifin Yaya Aminu? Kyakkyawa ne sosai. Khalid ɗin babu abin da zai nuna masa sai hasken fata. Na ce, Gwaggo, maganar nan ta wuce, don Allah ki daina kuka da damuwa, ki ci gaba da addu'a, ni da Khalid ɗin Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Gwaggo, duk son ki da na auri Khalid, idan Allah bai nufa ba dole ki haƙuri. Kin san komai nufi ne na Ubangiji, musamman sha'ani na aure. Ba a katsalandan a ciki, kawai ki roƙi Allah alkhairi sai ki ga ya tabbatar miki. Ta ce, to me kika ji na ƙara cewa? Ai magana kuma ta wuce, wannan yaro Khalid kuma Allah ya sanya masa dangana. Amin na amsa ina ƙoƙarin miƙewa tsaye. Bayan sati 2, a tsakanin kwanakin nan Yaya Aminu ya zo gurina mun gaisa sosai, kuma yadda yake nuna kulawarsa a kaina ya sa na gane cewa lallai ba dole aka yi masa ba, domin ƙarara yake nuna min so da ƙauna. Ga uwar hidimar da yake min sai ka ce hauka. Ya kawo min sabuwar waya mai kyau da tsada, kuɗi kuwa duk bayan kwana 3 ko 4 zan ga alert 20,000, 30,000 har 50,000 turo min yake. Idan na yi masa magana sai ya ce shi ne ya niyya, idan ina da buƙatar ya ƙara min wasu sai na yi magana. Al'amarin ya dinga bani mamaki matuƙa. Gidan Hauwa na je domin mu tattauna maganar, don gaskiya ni kuɗin da yake bani suna bani tsoro, ni ba auren kuɗi nake so na yi da shi ba. Na fi buƙatar idan na aure shi ya riƙe ni tsakani da Allah mu zauna lafiya. Ko da Hauwa ta gama jin bayani na sai ta yi dariya tana faɗin, Sa'ida kenan, ke yanzu saboda rashin wayo da dabara har magana kike masa ya daina baki kuɗi? To idan ya daina baki wa kike da shi wanda zai baki? Komai fa da kika gani yana da lokacinsa. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, idan kullum zai dinga sa miki miliyan account ɗinki, kada ki ce masa dan me, ki yi godiya kawai. Idan baki karɓa ba wasu can a waje su za su karɓe. Yana da kuɗi, to me zai yi da su, tunda dai shi ba shi da nauyin kowa a kansa, ke ɗin dama ke zai bawa sai mahaifiyarsa da sauran ‘yan uwansa. Saboda haka ki nutsu ki samu abin da kika samu kafin lokaci ya ƙure miki. Shiru na ina ta nazarin maganar ta, na ce, ni wallahi na yi miki murnar aurensa domin ta ko'ina ya yi ba shi da makusa, saboda haka kawai ki kwantar da hankalinki a yi al'amarin nan cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ajiyar zuciya na sauke na ce, shikenan Hauwa, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Ta amsa da amin tana ƙoƙarin miƙewa ta ce, bari na kawo mana abinci. Ido kawai na bi ta da shi ina mamakin son kuɗinta, na lura ba ta da tsinkaye da tunani matuƙar akan kuɗi ne.
Can gidan Alhaji Shamsun kuwa kowa yana cikin farin ciki, manya da yaransu, amma banda mahaifiyarsa Hajiya Mariya. Tun sanda mai gidan ya shaida mata hukuncin da ya yanke take cikin ƙunci, sam ba ta so ɗanta ya fara da bazawara, a ganinta kamar hakan koma baya ne, domin kuwa babu abin da ɗanta ya rasa na jin daɗin rayuwa, to ta ya za a ce lallai sai ya auri bazawara? Sai kawai ta yanke shawarar tunkarar mai gidan da maganar. Alhaji Shamsu tun da ya ga take-takenta ya buɗe mata wuta sosai, ya nuna mata kuskurenta, ya ce kuma matuƙar yana numfashi to sai an yi auren, don haka kawai ta yi addu'a domin shi ne abin da ya fi cancanta. Sanin halin mijin nata ya sa bata sake tankawa ba, duk irin hidimar da ake yi a gidan ido ne nata, su kuma kishiyoyin nata sai suke ganin kamar kawaici da kunya take irin na ɗan fari. Tsakaninta da Umma Habiba babu wata matsala, don ko a fuska bata nuna mata cewa bata son auren ba. Ta bar komai a cikin zuciyarta, tana dai kallon su sai farin ciki da murna suke yi. Manyan akwati mai shida cike da manyan kaya masu tsada aka kai wa Sa'ida a matsayin kayan lefe. Gwaggo da Ummatu da sauran jama'a suka dinga mamaki, ko aurenta da Alhaji Nura bata samu wannan alkhairi ba. Gwaggo dai gajiya ta yi da duba kayan sabida tsabar yawansu, ta bar gurin sai surutai take yi. Ummatu kam sai da ta lissafa iya adadin kayan lefen. Atamfa 30, les 30, shadda 30, komai dai gashi nan kamar hauka. Dan tsakar gidan cika yayi da kayan maƙota. Dan tsakar gidan cika yayi da kayan. Maƙota na ta shigowa suna gani, sai can dare ƙafa ta ɗauke a gidan. Ko da Kawu Iro ya dawo, Gwaggo ta turƙe shi ta yi ta faɗin, "Ibrahim, wai shin meye sana'ar wannan yaron ne?" Ya ce, "Gwaggo, wa kike nufi?" Ta ce, "Aminu mana." Murmushi ya ce, "Siyar da tufafi kowane iri shine sana'arsa. Aƙalla yana da rumfuna sama da biyar a kantin Kwari, kuma akwai wani babban kamfani da suka buɗe a China suke sarrafa auduga, ai bai fiye zama a gari ba." Ta ce, "Ko da na ji, duba ka ga irin uban lefen, don Allah mutane sai gulma suke shigowa, mu ba kuɗi muke so ba, albarkar aure muke buƙata." Murmushi ya ce, "Gwaggo kenan, ai mutane dama ba za ki raba su da wannan gulmace-gulmacen ba. To duk dai wanda ya shigo da sunan ganin kayan lefe sai ku nuna masa shi ne abin da ya dace." Ta ce, "To Allah ya kyauta dai ya rufe asiri." Ya amsa da amin ya rabbu. Ta ce, "Yanzu sati nawa suka ɗiba domin ɗaurin aure?" Ya ce, "Kwana 7 ne, rana ita yau kenan." Ta ce, "To Allah ya nuna mana." Ya amsa da amin yana ƙoƙarin barin gurin. Ta ce, "Ɗazu da safe kuwa Khalid ya ce yana kan hanya, zai zo gobe ko jibi, wai za su tafi America su yi wasa." Ya ce, "Gwaggo, ni fa bana son yaron nan da wannan harkar kafircin ne tsagwaronsa." Ta ce, "Ibrahim, ni ma bana so, to ya za mu yi idan ya kasance a nan abincinsa yake?" Ya ce, "Dole idan ya zo na zauna da shi, domin bana tsammanin zan bar shi ya koma Lagos ɗin nan, bare ya tafi wata uwa duniya America buga ball da Turawa ya haramta." Ta ce, "Ai ko ba da Turawa ba ma, buga bal a ko'ina ne bai halasta ba, kamar an tozarta ahalin gidan Annabi ne." Ya ce, "Gwaggo, ai ba kama ba ne, gaskiya ne, duk wanda ya buga bal kamar yana buga kawunan shurafa'u jikokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan dalilin ya sa idan ya dawo zan zauna da shi a kan al'amarin." Ta ce, "To shikenan, Allah Ubangiji ya zaɓa abin da ya fi alkhairi." Ya amsa da amin tare da barin gurin. To ko da Hauwa ta zo ganin kayan lefen, ita ma sai da ta yi mamaki, musamman da ta ga set ɗin gwal har guda biyu da ƙirar Saudi da na Dubai. Ta dinga mamakin al'amarin tana girgiza kanta, ta kalle ni da faɗin, "Ke dai Sa'ida, kashinki na manyan mutane ne, duba don Allah lefe sai ka ce na 'yar gatan budurwa." Murmushi ne kawai na ce, "Hauwa kenan, ni wallahi yanzu duk ba wannan ne a gabana ba. Burina kawai na ga na zauna ƙalau a ɗakin aurena, don bana so da ƙuruciyata kawai a dinga lissafa min aure. Ina addu'a akan Allah ya sa an yi kenan." Ta ce, "Ki daina wani waswasi da zancen zuci, insha Allahu ba ki da matsala da Aminu. Tunda yana son ki zai kula da ke kamar yadda kike buƙata." Wannan kalaman nata suka sanya ni na ji sanyi a cikin zuciyata, sai kawai muka shiga tattauna yadda al'amuran biki zai kasance. Ya kama saura kwana 3 ɗaura aure. Khalid ya dira a garin, ni lokacin ma bana gidan, ina gidan Hauwa tare da masu gyaran jiki. Kawai na ji kira ya shigo wayata, da na duba sai na ga lambar Gwaggo ce, amma kuma ina ɗaga wayar na ji muryar Ummatu tana faɗin, "Sa'ida, sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha, ga Khalid a kwance yana aman jini." Gabana ya dinga bugawa, na ce, "Ummatu, ban gane maganar ki ba." Tana kuka ta ce, "Ai dama ba za ki gane ba tunda buƙatar ki ta biya, ni dai idan kika yi sanadiyyar mutuwar yaro na Allah ya isa." Kafin na ce wani abu ta kashe wayar.
Jiki a mace na kalli Hauwa da ke kallo na ce, wai Khalid ne ya dawo yake aman jini. Da sauri ta ce, aman jini kuma? Murya na rawa na ce, eh. Ta ce, Sa'ida, me ya janyo masa to? Cike da mamaki nake kallon ta nace, haba Hauwa, ya kike tambaya ta kamar baki san komai ba? Ta ce, ashe dai har yau bai haƙura ba? Na ce, gashi nan kuwa, maybe da ya samu labarin ɗaurin aure na al'amarin ya afku. Ta ce, kai gaskiya wannan yaron yana nacin son ki, haba ai ya dace a ce ya haƙura, kuma tunda dai yanzu kin yi masa nisa gaba ɗaya ma ke jininki ba na ƙananun yara ba ne, sai ya haƙura kawai. A sanyaye na ce, zai haƙura ai, yaron mugun naci ne da shi, bayan abin da yake buƙata ya samu a gurina, to menene na ƙulafuci? Kallo na tai tana neman ƙarin bayani a maganata. Na share maganar ina ƙoƙarin miƙewa tsaye. Yarinyar da ke sa min salatif a ƙafata ta ce, anty, ya za ki tashi kuma ki zauna a ci gaba da saka salatif ɗin kada ya sha iska. To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari namu mai suna Ga Irinta Nan, wanda Binta Umar Abbale ta rubuta. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.